Dangane da batun wannan yanayi na zafi, a karo na biyu na wannan rahoton mun garzaya ɗaya daga cikin manyan asibitocinmu a jihar Kaduna, asibitin Gwamna Awan da ke unguwar Maƙera Kakuri, inda muka ji ta bakin ɗaya daga cikin manyan likitoci na wannan asibiti, Dr. Gabriel Boniface Brown, wanda ya yi ƙarin bayani game da yanayin zafi da kuma irin dokokin da ya kamata al'umma su bi a irin wannan lokaci na zafi. Ga yadda muka zanta da wannan babban likita.
In ana maganan cututtuka, musamman muna magana saboda ɗaya, zafi, yanayin da muke ciki yanzu. Guri na da zafi, musamman na ji kwanakin baya wasu wurare har sun kai ga 40, 42 degrees a turanci kenan. To kaga ko zafin ya yawa, kuma akan ba da shawara in dai zafi ya kai ga haka, na ɗaya a daina fita cikin rana, saboda ana gudun abin da bature yake kira dehydration da kuma heat stroke. Waɗannan cututtukan da na iya faruwa saboda zafin ranan. Domin ana zafin nan, ga zufa ga zafin rana a haɗe. To kaga ko in waɗannan abubuwa biyu suna nan, to heat stroke na iya ya faru. Banda wannan, mun san cewa a lokacin zafi, wato irin period da muke ciki yanzu, an fi samun cututtuka irin wasu cuta kamar ciwon sankarau da su pneumonia da sauransu. Shawaran da an fi bayarwa shine, wanda ya dace ya zamana mu koya mu yi shine, in dai kana zama a cikin gida, bai kamata a tara mutane cunkus, a ce gaba ɗaya sai ka samu ɗaki guda sai ka ga mutane sun kai kusan 10 suna zama. Kuma in an duba a wannan ɗakin, taga ɗaya ne kawai yake ciki. To kaga ko ba yanda iska yake shiga yana fita ba. Da so samu a samu babban taga wanda kamar yadda za a ce 4 feet by 3 feet ko kuma 4 feet by 4 feet, wanda yake akwai guda biyu a ɗaki guda, saboda iska yana shiga yana fita. To kaga ko in an samu wannan, ko da a ce mutane huɗu, mutane biyar suna ciki, to kaga ba yanda kowa zai dinga shakan iskan da ɗan wanshi yake fitarwa. To kaga zai rage kamuwa da wannan ciwon sankarau da sauransu. Saboda haka so samu a bar gida a buɗe musamman. Mu kuma mun san cewa a wannan lokacin wutan lantarki ba wai ana samun shi kullum ba. Balle wani ce ai akwai fanka wanda zai taimaka, wane ne wane ne. Yawanci wurare ba wutan lantarki. Saboda haka sai mu kula mu ga yanda in ana cikin gida, ko da ma dare ya yi, ba dole a ce wai an rurrufe ko ina ba. Mu bar ko ina a buɗe saboda iska ya dinga shiga yana fita. Na uku wanda zan ba da shawara, kaga a nan arewa musamman Hausawa, sai ka ga tufafinmu ya ƙunshi yawanci kala fari ko a ce bula. To kaga wannan yana da kyau, musamman wannan irin lokacin da irin a sa kaya baki da sauransu, to kaga zai daɗa kara zafin a jiki. To da in so samu a samu inda yake a sa fararen tufafi ko kuma wanda kalan ba wanda ya yi baki ba. Sannan shi ya sa gwamnati ma a kwanakin baya ana ba da shawara kowa ya shuka itatuwa, saboda a lokacin da yake haka za a iya a samu inda za a fake a zauna guri dai da ɗan sanyi-sanyi, ba yanda zafin yake ba. Ina ganin in aka bi waɗannan irin matakai, to za a samu sauƙi cikin al'amuran kamuwa da wasu cututtukan da suke wannan period ɗin.
Wani irin abinci ya kamata mu ci don mu kauce wa kamuwa da irin waɗannan cututtukan da aka fi kamuwa da su a lokacin zafi?
Abincin da ya kamata mu ci, abincinmu bai fi tuwo da miya, Shinkafa da doya da sauransu, ga wake kuma. Ba wai waɗannan abinci ba wai ba su isa ba. In an zo wannan period da ba ruwa sosai, to mutane su kula.
To mu dai a nan za mu ce da fatan al'umma za a ci gaba da kiyayewa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.